Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Yau za a ji shirin kamar ya ɗan bambanta da ragowar shirye-shirye da ake duba da karatowar wato zaɓe da nan da kwanaki 2 za a fita domin dai fara kaɗa ƙuri'a. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna, za mu kasance a cikin shirin.
To Abba, ka san yau kwana 2 kaɗai za a iya cewa ya rage domin wato fara kaɗa ƙuri'a na tabbatarwa ko kuma ma dai sauya wato jagoran al'umma. Ka san wannan za a iya cewa shine kusan karo na gaba da 'yan Najeriya za su fito domin dai bayyana ra'ayoyinsu. Bayyana ra'ayi ba ana nufin da baki ba, a wato ta hanyar kaɗa ƙuri'a.
Kasan ana kiran shi da babban zaɓe, wanda shine za a yi zaɓen shugaban ƙasa, sanata da reps, ba na 'yan majalisar wakilai kenan masu yin doka. A kuma rana ɗaya ne tilo da za a yi wannan zaɓe a gama shi, daga bisani sakamako ya biyo baya. To bisa doka, kamar yadda aka sani, aka rufe wato duk wani tallata ɗan takara, musamman wanda za a yi wannan zaɓen nasu, awa 24 kafin fara jefa ƙuri'a. To a daren yau ƙarfe 12 na dare za a rufe, za a tsayar da komai na zaɓe har sai bayan zaɓe.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana wasu daga cikin shirye-shiryen da take tun a baya. Kana kuma shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi magana akan wato wannan zaɓen da za a gudanar. Amma ina ga gabanin mu jiyo ta hukumar zaɓe da shi kansa maganar shugaban ƙasa, mu fara duba su kansa al'amuran siyasa da a yanzu haka shine ke ci gaba da motsi, musamman abin da ya shafi jam'iyyu. Mu fara wato ɗaukan kalaman Aminu Black Gwale.
Wanda ya zo yana kira da a zaɓi jam'iyyar su ta APC tun daga sama har ƙasa.
Muna kira ga 'yan jam'iyyar APC, ku fito kwanku da kwarkwata a zaɓi jam'iyyar APC sak, a zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a zaɓi sanatocinmu, a zaɓi 'yan majalisar tarayya, domin jam'iyyar APC ce za ta baki ƙirji ta faɗi ayyukan alkhairin da ta yi wa al'umma.
Mu ɗauki Kano a matsayin misali, me ta yi wa al'ummar jihar Kano a matakin ƙasa?
Ka ɗauko ayyukan da mai girma gwamna yi, ka ɗauko ayyukan yanzu ka duba sanatan nan da muke nema AA Zaura, ba sanata ba ne, bai ci ba, amma ka duba ayyukan alkhairin da yake. Ka ɗauko Barau Jibrin Maliya, ka duba ayyukan alkhairin da yake. A 'yan majalisun mu ga su nan, hanyoyi, ruwan sha, samun aikin yi, empowerment, wane ne ana yi. Babu mutumin da zai kuskure ya zaɓi Kwankwaso a shugaban ƙasa fitar.
Duk da aikace-aikacen da ya yi a nan jihar.
Ina ta ba a shugaban ƙasa a local government huɗu. Maganar jiha 36 ake.
Kamar ya local government?
Duk jihar Kano a local government 44, a local government huɗu ne Kwankwaso zai iya cewa yana da magoya baya ana yin sa.
To Abba, ba wai Aminu Black Gwale ba, shi ma kansa Nasiru Babakatu ya zo da makamancin irin waɗannan kalamai na a zaɓi APC tun daga sama har ƙasa.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman mutanen karamar hukumar Gwale inda suka bi APC, inda muka yi kamfe umar lafiya mun gama lafiya. Muna gode wa shugaban karamar hukumar Gwale jagora, sarkin yaƙin Ganduje, sarkin yaƙin Gawuna Garo gaba kogoran ɗan sarki. Muna gode shugaban jam'iyya Malam Umar Kashi Koro, muna gode jagora kawai Hausawa, muna gode wa kafitanin shugaban jam'iyya na muzabu da lokal gama da al'ummar karamar hukumar Gwale, inda kuna goyon baya za ku zaɓi Tinubu, ku zaɓi Ƙyanƙyan, ku zaɓi Idris Biyar, ku zaɓi A Zaura, ku zaɓi mai girma Ahmadu Bola Tinubu da Nasiru Gawuna. Dan yawan ƙoƙarin Gwale ba sa yin jam'iyyar mai kayan ɗanyen kaya, mutanen da sun ba a yin su, ina tabbatar maka Gwale ta APC ce.
To Nasir Baba Kato kenan daga jam'iyyar APC.
Amma fa a ɓangare guda kuma mabiya jam'iyyar PDP su ma fana ta motsi, musamman da muka jiyo Muhammad Idris, matashin ɗan fansho, shi ma ya shigo domin dai miƙa wani saƙo wanda ya ce ya jiyo shi ne daga dattawa.
Sako magogo talakawa, jagororin arewa masu lissafi, masu hankali, wanda suka damu da arewa, sun ce mu gaya wa talakawa masu hankali a cikinmu, ku dunkule Atiku zami a wannan gudun mun tsiran da muke yi, mu dunkule Atiku zami, kar mu yadda a raba mana ƙuri'a, kar mu yadda a raba mana ƙuri'a. Saboda haka an ce in gaya muku, mu gaya muku, mu dunkule Atiku zami, saboda alherin yanzu Gwamnatin da aka ta mai girma Buhari, dan alherin ma da i muna sa ran Atiku ne kawai in ya zo zai ci gaba da dora. Misali yanzu wannan man da aka ce an gano a Bauchi da Gombe, kaga in ba Atiku ba wancan dan takarar Bola Tinubu ba zai ci gaba da aikin nan ba. Haka aikin gas ɗin nan, haka aikin shimfiɗo titin jirgin nan da zai tafi je ya shiga Nijar a tattalin arzikin arewa. Saboda haka Atiku zami jagorin arewa, mutane daban-daban irin su Dalatu Bafarawa na Sokoto, irin su mai girma Sulalami gwamna Sulalami da na Jigawa, irin su Malam Shekarau, su Aminu Wali da sauran shugabanni su Shehu Dalatu sun ce a gaya wa talaka Atiku zami.
To Muhammad Idris kenan, matashin ɗan fansho a nan Kano.
Baya ga shi, Abba, akwai Mustapha Mai Royal, shi ma ya shigo da kalaman da suke nuna cewa kamar idan wato aka mara baya ga Alhaji Atiku Abubakar shine mafita.
Mutanen Najeriya, kun yi kuskure a shekarar 2015 na zaɓen jam'iyyar APC. Sannan kuka sake nana ta kuskure a 2019 na zaɓen jam'iyyar APC. Ga 2023 nan ta zo, kada a sake a ce za a zaɓi jam'iyyar APC. Dalilin da yasa na faɗa haka, waɗannan gwamnoni da suka yi dillancin mutane suka sai da su, sun tada naira sun jibge ta wacce za su zo su shiga zaɓe su ba wa mutane a zaɓe su. Shine dalilin da yasa mai girma Muhammadu Buhari ya riga ya zo ya canjin wannan kuɗi, domin ana son a je a yi zaɓen kowa bai da ko sisi a hannunsa. Saboda me? Saboda Hadi Sirika da bakinsa ya faɗa ya ce suna da kuɗi za su ci zaɓe. Don haka yanzu duk talakan Najeriya da arewacin Najeriya ya je ya yi zaɓe bisa raɗin ra'ayin kansa. Kuma ina ba ku shawara, in kun je zaɓe ku dangwala wa Alhaji Atiku Abubakar jam'iyyar PDP, domin shi ne zai zo ya buɗe boda, ya kawo dala, masarufi ya yi arha, ya karya farashin dala.
Shi wani tabbaci 'yan Najeriya ke da shi a kansa?
Wallahi billahi azimi ina rantse maka, gwamnonin nan na jam'iyyar APC ba sa tausayin talaka da minti ɗaya. Domin Alhaji Atiku Abubakar lokacin da ya muke mataimakin shugaban ƙasa ya kewaye duniya da shi da Ngozi Okonjo Iweala a yafewa Najeriya bashi. Su ko sawa suke a ciyo bashin, domin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta je China ta ciyo bashi a Bank of Import and Export don a zo a yi jirgin ƙasa na wutar lantarki, amma babu jirgin ƙasan, babu kuɗi.
To Mustapha Mai Royal kenan daga jam'iyyar PDP. Duka dai a jam'iyyar PDP mu je ga Rabi Basar Dauni.
Shi ma makamancin irin waɗannan kalaman ya zo da su.
Najeriyar 2023 ba ta buƙatar ɗan koyo, ba ta buƙatar ɗan siyasar ƙabilanci, ba ta buƙatar mara lafiya. Najeriyar 2023 tana buƙatar gogagge, jajirtacce, natsatse wanda ya san wacece Najeriya, ya san yadda zai juya ta yadda yake so, ya san yadda zai juya Najeriya daidai da buƙatun al'ummar Najeriya kamar Alhaji Atiku Abubakar, domin shi kaɗai ne a cikin 'yan takarkarin nan wanda ya fi kowa cancanta, wanda kowane ɗan Najeriya idan zai wa kansa adalci, dukkanin mai zaɓe zai ɗauki hannunsa ya dangwala wa Alhaji Atiku Abubakar duba da cancantar Alhaji Atiku Abubakar. Don haka nake so in gaya wa 'yan Najeriya lokaci yayi da zamu ƙaurace wa mutanen da suka zo suka yi shekara 8 suka rarraba kansu da kansu da rigingimu. Na ji waɗansu gwamnoni suna yunkurin kai mai girma shugaban ƙasa ƙara, baya da a baya 100% suka ce duk abin da mai girma shugaban ƙasa ya daidai ne, yanzu kuma lokaci ya zo sun ga za su faɗi zaɓe suna ta sirin bahani. To talakawan Najeriya ba su yadda ba, ba su gamsu da duk abubuwan da kuke yi ba.
To Rabi Basar Daune kenan ɗan jam'iyyar PDP.
Kasan a gefe guda baya ga Rabi Basar Daune akwai ita ma kanta jam'iyyar NNPP tana ci gaba da nata motsin, musamman da muka jiyo Muntar ɗan diran Minjibir, shi ma yana kira da a zo fa a mara wa jam'iyyarsa ta NNPP baya.
Tun daga sama har ƙasa kamar yadda yake faɗa kenan.
Kira da al'ummar jihar Kano a fito a zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matakin shugaban ƙasa, a zaɓi mai girma Abba Gida Gida ya zama gwamnan jihar Kano, a taimaki al'umma, a taimaki ɗalibai, a taimaki mata, a fito a zaɓi sanatocin mu guda uku, a fito a zaɓi mai girma Baffa Bichi mutumin kirki ya zama sanata a Kano ta Arewa. Mutanen Kano ta Arewa, da yardar Allah za ku samu ci gaba, za a kawo muku ci gaba a yankunan ku, musamman ƙananan hukumomin nan namu na ƙauyuka. Muna kira a gare ku ranar zaɓe a fito a yi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa, a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP ta ƙarƙashin jagorancin Ali Ibrahim Shehu kan bangon Kano ta Arewa, domin mutanen Kano ta Arewa Ali Ibrahim Sharkan mutumin kirki ne mai taimako, mai kyauta da hannun dama hannun hagu bai sani ba. Saboda haka muna kira da al'ummar jihar Kano a fito a zaɓi Abba Gida Gida, ba ruwanku da duk wata propaganda da za a yi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ikon Allah sai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, da ikon Allah Abba Gida Gida ya zama gwamna.
Muntar ɗan Duram kenan daga jam'iyyar NNPP.
A gefe guda Sale Kala Kawo ya shigo shi kuma da jefa kalaman ƙalubale ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kada wani ɗan Kwankwasiya ya ƙara fitowa a yi kirarin Kwankwasiya ya ce amana, domin a tambayi Naja, ita ta faɗa cewa tana cikin mutanen da mai girma shugaban ƙasa ya yi delegating ɗinsu zuwa Kano su zauna da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suka kuma zo suka zauna aka yi amana tsakanin shugaban ƙasa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso cewa a zaɓi mai girma shugaban ƙasa a zo Kano a zaɓi Abba. Bayan Kwankwaso ya buɗe bakin aljihun Atiku ya dunko ya zuba masa akan ya zo Kano i taimake shi, amma aka wayi gari Kwankwaso da shi da Atiku Abubakar ya je i taimaki shugaban kasa, shugaban kasa ya ci zaɓe. Mu kuma muka zo nan Kano muka yi abin da muka yi, muka turbuɗe su. In ɗan Kwankwasiya ya ƙara ɗaga baki ya ce amana, za mu gaya musu cewa Naja ta ce babu amana a Kwankwasiya.
Kowa da yanda yake kallon wato buƙatar al'umma.
Haka ne, dalilin da yasa in bai kamata wai mutumin da yake kirari da amana kuma a bashi amanar ya tsallake da gudu.
Ina amanar da ya tsallake?
Amanar shine ta Atiku da ya zo yi mu'amala da shi da shugaban kasa don ya taimake.
Akwai hujja da kake da ita?
Ga hujja nan Naja ta fito ta faɗa, kuma a gidan nan kun saka mun ji.
To Sale Kalakawa kenan shi ma da ke jam'iyyar APC a nan Kano.
To kuma tunda batu muke na martani, mu ɗauki kalaman Honorable Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin.
Inda yake kalubalantar sanatan da zai gwabza da shi Barau ɗin kenan, ma'ana na jam'iyyar NNPP a Dr. Baffa Bichi.
Wala akwai abin ban dariya ga abin da mutanen Baffa Bichi suke yi, saboda Baffa Bicin nan da kansa fa ya daina tallan kansa, ya koma tallan Kwankwaso, saboda ba shi da wani abu da zai gaya al'ummar Kano ta Arewa cewa ya yi tawassuli da wannan abubuwan su zaɓe shi. Mutum ne ya samu dama a babban ma'aikatar da duk Najeriya ba wani guri da aka yi hada-hada kuɗi aka ɗebi ma'aikata, gora kwamiti yake ƙarƙashin wannan ma'aikata, ya sama sama mutum 1000 aiki. 'Yan Bichi suka ce masinja kaɗai da ya sama wa aiki a wannan ma'aikatar ga miliyan 10, ga mota har yanzu ta gagaraci. Barau Jibrin ya taimaki mutane a Bicin nan, ya agaza, ya taimaka yaran da ya sama wa aiki, immigration, custom, civil defense da sauran dukkanin sassa da jami'o'i da ya tura 'yan Bichi suke aiki, da ayyuka da ya musu a garin Bichi, da yanda ya girmama masarautar Bichi, da yanda ya girmama limaman Bichi, da yanda ya kawo ayyukan ci gaba a Kano ta Arewa, loko da sako, duk inda ka shiga Barau ya inganta asibitoci, ya inganta jami'o'i, ya kawo kaza, ya yi kaza. Baffa Bichi aka ce ku zo ku faɗi me yayi, shi da kansa ya koma kawai magana Kwankwaso, ƙuri'a kaza da wasu lissafe-lissafe irin na 'yan boko yanda yake zuwa yake abin nan, magana ake ta aiki a ƙasa ba kunji kunji.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan na jam'iyyar APC, wanda a gefe guda mun jiyo Honorable Babban Alhaji Sagagi, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum, na godiya ga jagororin jam'iyyar bisa tabbatar da shi a matsayin shugaban wannan ƙungiya da kuma wato kira ga al'ummar Najeriya wajen mara baya ga jam'iyyar ta NNPP.
Ina godiya ga ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya tabbatar da ni a matsayin ciyama na mai kula da gidajen rediyo na jihar Kano nasa na kamfen ɗinsa. Da dukkan 'yan kwamiti ɗina muna gode masa, muna yaba masa. Allah ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan mulkin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A fito a zaɓi jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi.
Babba Alhaji Sagagi kenan na jam'iyyar NNPP.
Kuma ka san abu a wannan gabar dai wasu daga cikin mabiya jam'iyyu kan sauya sheƙa. A wannan karan mun jiyo Alhaji Fatihu Ashir Imam Dogon Nama kenan, wanda muka jiyo shi shi ma yana bayyana cewa ya sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP. Ko menene dalilinsa?
Abin da yake tafe da ni shine ina so in shaida wa jama'ar gari daga mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma da jiha cewa na yanke shawara da ni da jama'ata mun fita daga jam'iyyar APC, kuma mun rubuta mun aika wa jagororinmu na mazaɓa da na ƙaramar hukuma akan cewa mun batta bisa dalilai da muka ƙidaya musu.
Kamar waɗanne dalilai misali?
A dalili na farko, mun gaya musu kan cewa mun zauna a cikin jam'iyyar nan shekara 9, amma abubuwa da yawa da suke faruwa ba daidai ba ne mu ci gaba da kasancewa a ciki. Na ɗaya, akwai rashin tsari, kyakkyawan tsari da cika alkawari a cikin tafiyar. Na biyu, akwai ƙin nuna rashin jin daɗi da irin gudunmawar da muke bayarwa a cikin wannan jam'iyya, musamman tun bayan kammala wancan zaɓe da aka yi da wahalhalun da aka yi wa jam'iyya. Sannan abu na uku, mun gaya musu muna da tabbaci cewa tun daga ƙasa, jiha da ƙaramar hukuma da mazaɓar mu ta Dogon Nama ba mu gamsu da irin tausayawa al'ummar mu da ake yi da jin kansu da kuma haɗin kai a cikin tafiyar ba. Ƙarshe dai muna kira To a taƙaice dai muna kira kafin nan ga jama'ar mu da cewa dukkanin jama'ar mu mun koma jam'iyyar NNPP, kuma muna kira gare su da mu yi zaɓe, mu zaɓi mai girma Rabiu Kwankwaso, mai girma insha Allah Abba Kabir Yusuf da sauran matakai ma, ko da yake ba a rasa ɗaya nan da can da can waɗanda za a ga mutane sun ga abin da ya cancanta.
Yanzu ina kenan aka koma?
To Jain, kaji dalilin Alhaji Fatihu Ashir Imam na koma jam'iyyar NNPP.
A gefe guda a can yankin Kano ta Kudu kenan mun jiyo Umar Garabawa Rano, wanda ya shigo tare da kira ga al'ummar yankin da su mara baya ga jam'iyyar NNPP tare da Wato jefa kalaman ƙalubale ga wasu 'yan siyasar yankin na Kano ta Kudu.
Ya kuwa dai talakawan Kano ta Kudu, musamman ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, masu yi wa talakawa ƙyashi, ga sunan sun ji wahala, sun fito da kuɗi a baya shekara 8 ba su tsinana talaka komai ba, yanzu sun fito da atamfofi saboda aikin alkhairi da Turaki Rano yake yi domin su raba talakan Rano, Bunkure, Kibiya, Turaki Rano. To ina so in ba ku shawara, da zarar sun zo da wannan kayan ku daka wawa, domin naku ne, a baya ba su baku ba, ba dan komai ba. Turaki Rano da zarar ya koma wani empowerment da ya karo 19, wannan ƙarancin yardar Ubangiji sai ya ninka. Duk wanda ya zo gaban ki, ki karɓi duk abin da zai baki, amma ranar zaɓe a gaban su kinanawa jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi shine kika ce Turakin Rano ya ɗora da aikace aikace na alkhairi. Yadda ilimin ya zama lafiya a ranar Bunkure Kibiya, harkar lafiya ta zama lafiya a ranar Bunkure Kibiya, harkar ilimi da komai da komai da hanyoyi suka zama lafiya a ranar Bunkure Kibiya. To kyashi suke muku, sun dage sai sun raba talaka ranar Bunkure Kibiya, Turakin Rano. To ranar zaɓe a gaban su kunanawa jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi. Idan kika zaɓa kin zaɓi jarumta, in kika zaɓa kin zaɓi waraka, in kika zaɓa kin zaɓa amana a gida gida.
To Umar Garabawa Rano kenan a ƙaramar hukumar Rano, kuma ɗan jam'iyyar NNPP.
Mu ƙara kome tsakar gidan jam'iyyar APC, inda muka jiyo Dr. Ibrahim Gaya da ke zaman sakataren wata ƙungiya da ke tallata wato jam'iyyar tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi, inda muka jiyo shi yana wasu jawabai yayin wani taro da suka gudanar da matan jihar Kano.
Mun yi taro ne na ita wannan directorate ɗinmu ta Grassroots Engagement and Orientation Directorate a reshen jihar Kano. Tunda ni ne sakataranta na jihar Kano, to sai muka kira taro na mata, zunzurutun mata waɗanda yake su ne za su zama kamar wakilanmu ko jakadunmu a wannan zaɓe da za a yi. Shi kanshi ɗan takarar shugaban ƙasar masu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ai mata suna da tagomashi a gurinsa. In ka kula, a lokacin da yake gwamna a jihar Lagos, a gwamnan farko na shekara 1999, lokacin nima ɗalibi ne a jihar Lagos, ya kyautata wa mata, kuma shi ne ma ya ɗauko mace ta farko da ya bata mataimakin shugaban ƙasa. Shi yasa muka ga cewa ya dace a ce mun tallata shi tare da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin takarar gwamna da Sule Garo. To wannan taro da muka yi taro ne wanda za mu jaddada wa mutane cewa, mu jaddada wa 'yan takarkarin cewa muna da mutane a ƙasa wanda muna faɗakar da su, wanda muna ganar da su su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Dr. Ibrahim Gaya kenan.
To Abba, mu ɗauki kalaman ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u da ke godiya ga Honorable AA Zaura wanda ya bawa ƙungiyarta ta WIFE tallafi.
Gaskiya ya mana alkawarin cewa duk inda muka sa kafa za mu tallafa wa mata, yana tare da mu. Kuma gashi yanzu ya nuna a zahiri, ba a baɗini ba, a gaban kowa ya yi alkawari kuma ya cika. Saboda haka ina kira ga mata, ku sani cewa idan Allah da wannan somin taɓi ne yanzu aka fara. Kar su zirarar da ƙuri'ar su inda ake da rama, wannan a cike yake. Saboda haka kuma mun gani a zahiri, kuma Allah ya yarda ƙuri'ar mu ta AA Zaura ce a Kano Central. Ya ba mu naira miliyan 3 cash. Abin da zan yi kira ga mata a nan shine ku sani cewa irin AA Zaura kaɗan ne a cikin fagen siyasa, domin shi AA Zaura ya nuna mana cewa mai faɗa da cikawa ne, tun da gashi da ya zo ya ga zahirin mata, wasu ma da goyo, wasu ma suna zuba a ƙasa, ya tausaya ya ga cewa lalle mata abin a taimaka musu ne. Ya yi alkawarurruka da dama, kuma a wannan karan ya cika alkawarinsa, gashi nan muraran a gaban kowa. Saboda haka ina fata mata za ku gane, ku san cewa masu alkawari wasu ba sa cikawa, amma yanzu wannan gashi ya yi kuma a zahiri ya cika, mun gani insha Allah.
Ambasada Aisha Abdulkadir Ya'u kenan ta jam'iyyar APC. To Abba, ka san akwai ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, Wanda shi ma ya zo yana kira ga al'ummar yankin da su yi la'akari da irin abin da APC ta yi musu domin wato ƙara zaɓarta a wannan kaka.
wanda ya koma jam'iyyar APC.
Kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da ma na ƙasa baki ɗaya da zaɓe da za a yi ranar 25 ga wannan wata, wato jibi kenan, su fito kwai da kwarkwata su kaɗa wa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ƙuri'unsu a matakin majalisar tarayya da majalisar dattijai da kuma shugaban ƙasa. Ina tabbatar da al'umma cewa ɗan takararmu na shugaban ƙasa, wato Alhaji Ahmad Bola Tinubu, ya shirya tsaf don ganin ya ɗora Najeriya akan turba mai ɗorewa, irin turbar da ya ɗora jihar Legas tun daga 99 zuwa yau take kan turba ɗaya ci gaba mai ɗorewa. To irin wannan foundation ɗin zai wa Najeriya kuma ya ɗora ta akan tafarki mai ɗorewa. Ina kira lalle ga al'ummar jihar Kano da kada mu yi asarar ƙuri'unmu, domin zaɓar jam'iyyar da ba ta da ejen a kaso 9 cikin 10 na akwatunan zaɓe a ƙasa baki ɗaya, wannan ya maka nuni da cewa ko ma ejen ba su da shi, ballantane wanda zai kaɗa musu ƙuri'a. So jefawa irin waɗannan Jam'iyyu ƙuri'a asarar ƙuri'a ne, kuma in muka fito muka zaɓi ɗan takara wanda zai kai gaci, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wannan zai ba mu damar in ya kafa gwamnati a dama da jihar Kano a al'amuran ci gaban ƙasa 100%.
To Yusuf Babangida Dawo Dawo kenan, ɗan jam'iyyar APC kuma da ke wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Amma fa ka san bana an ce za a ɗana wake da shinkafa.
To ai alamu na nuna cewar tunda wala Allah shi ma kaga ya ba jam'iyyar NPP ya koma APC.
Musamman da muka jiyo ba da masu Ɗorayi ɗan jam'iyyar APC ne.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Amma kuma ya ce a wannan karan fa za fa su yi wake da shinkafa, wataƙila ma har da tsakuwa a ciki.
Kasancewa ya lalle lalle yana kira da 'yan ƙaramar hukumar Gwale da su fito su marawa ɗan jam'iyyar PRP baya da ke neman kujera a zauren majalisar ƙasa, wato Dr. Gwani Yusuf Lajin Isiyaka Rabi kenan.
Ina al'ummar Ɗorayi unguwar Bello, ina al'ummar gidan kuka, ina al'ummar ƙarshen waya, ina al'ummar bakin titi, ina al'ummar Ciranci, ina al'ummar Ja'en mazauna Gwale. Lokaci yayi ku fito mu kada Abdullahi Lawan Kyankyan a ƙaramar hukumar Gwale. Kada ku bari wannan 'yan gangancin su koma. Muna tabbatarwa da mutane ku fito ku zaɓi jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Gwale. Muna tabbatar muku da cewa mu kauda 'yan gangan, mu kauda 'yan sari. Ƙaramar hukumar Gwale mutukar aka sake aka zaɓi Abdullahi Lawan Kyankyan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa za a zaɓa to ne ba a zaɓe shi ba?
Muna tabbatar maka da cewa a fito a zaɓi Lajin Shek Yusuf ɗan jam'iyyar PRP, ɗan gidan Shehu Isiyaka Rabiu, mutum mai daraja, mai mutunci, karimi, wanda ya san darajar Alkur'ani, ya san darajar ɗan adam. Mutanen Ɗorayi, kada a zo a yi muku barazana da wasu abubuwa. Ina tabbatar muku da cewa ba sa kishin ku, ba sa tare da ku, mu ne nan muke tare da ku, mu talakawa.
Wani sai ya ce ana zaɓe ne bisa nagarta, shi wace nagarta yake da ita?
Nagarta Lajin ya tara abubuwa da dama. Duk nagartan mutum ina tabbatar maka da cewa irin su Lajin aka rasa a ƙaramar hukumar Gwale. Muna tabbatarwa da al'umma mu fito kwanmu da kwarkwatan mu.
Ana ganin cewar kamar ya fito a ƙaramar jam'iyyar da wal'alla ba zai iya kaiwa ga gaci ba.
Kan mutane ya waye, burin mu Allah ka kauda Abdullahi Lawan Kyankyan a ƙaramar hukumar Gwale, burin mu ya cika.
To Abba Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Ka san bukatu ne ake ta kowa yake ta bujiro da irin bukatarsa. A gefe guda, kamar yadda muka ambata, hukumar zaɓe ta yi shiri domin ganin wannan zaɓen ya gudana lami lafiya. Sannan kuma a baya-bayan nan mun taɓa jiyo ko mun sha jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na bayyana cewa za a gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Mu kalli kalaman shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya gudanar a baya-bayan nan.
Ya ku 'yan uwana jama'ar Najeriya, Allah ya kawo mu wani zagayen zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Don haka ina kira gare ku da ku gudanar da shi cikin lumana. Ina kira musamman ga shugabannin al'umma, malamai da iyayen matasa da su yi masu gargaɗi kar su bari wasu tsiraran mutane marasa tsoron Allah su yi amfani da su wajen haddasa fitina. Ina shaidawa jama'a cewa lalle gwamnati ta ɗauki matakai sosai don kare al'umma su fito don kaɗa ƙuri'unsu. Hakika jami'an tsaro sun yi ɗamarar wannan aiki, saboda haka ku ba su goyon baya. Ya jama'ar Najeriya, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiyata a gare ku saboda ƙauna da kuma zaɓe na da kuka yi a shekarun baya. A wannan zaɓen ni ba na takara. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Na gode. Muhammadu Buhari.
To Jayin, kaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan da a yaushe yake bayyana cewar za a yi ingantaccen zaɓe a faɗin ƙasar nan. Dama mu ma fatan mu dai a yi zaɓe lafiya a kammala lafiya ba tare da an wato shiga haƙƙin wani ba.
Kuma ka san dai lamba ɗaya ga ƙasa. A gefe guda ita ma hukumar zaɓe mun sha juyata tana bayyana irin shirin da ta yi. Musamman da lokacin da ta kawo wata ziyara nan jihar Kano lokacin da aka gudanar da zaɓen gwaji ɗin nan, mun jiyo shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu na gudanar da wasu jawabai na tabbatar da cewa zaɓen wannan lokaci babu sani babu sabo.
Tabbacin da nake so mu ci gaba da bayarwa ma al'ummar Najeriya shine za mu yi zaɓen da ba sani ba sabo, yadda dokar zaɓe ta zayyana za a yi. Na sha faɗa kuma yana so in nanata cewa ita hukumar zaɓe ba jam'iyyar siyasa ba ce, ba mu da 'yan takara a zaɓen. Hakkinmu shine idan 'yan Najeriya sun yi zaɓe a rumfan zaɓe mu kare mutunci da martaba wannan zaɓe. Duk abin da 'yan Najeriya suka zaɓa shine sakamakon da za mu bayyana. Saboda haka mun ƙirƙiro da abubuwa da yawa, a ciki har da amfani da na'urar zamani wajen aikawa da sakamakon zaɓe daga rumfan zaɓe kai tsaye.
To Farfesa Mahmud Yakubu kenan, shugaban hukumar INEC, ma'ana hukumar zaɓe kenan ta ƙasa baki ɗaya.
To Abba, ina ga saboda yanayin da ake ciki, ina ga ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, Abba Haruna shine sunana, nan mai da ku ga wato Ahmad Rabi Jain.
To masu sauraro, a madadin Muzammil Ibrahim ya kasai da ke zama jagoran wannan shiri kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Ahmad Rabiu Jayan sunana nake cewa da fatan za a yi zaɓe lafiya kuma za a kammala cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma da fatan al'umma za su fita domin kada ƙuri'a, da fatan al'umma za su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da ma jami'an zaɓen haɗin kai wajen ganin cewa an yi shi lafiya an gama lafiya, tare da kaucewa dukkanin abin da ka iya kawo tarnaƙi ga wannan zaɓe. Assalamu.